Ne sai an gama ambatan wani da wani, sai a haɗe wani da wani a ce duka da Annabi Muhammad ne. Kaga shi manzon Allah shi kadai ya cika dukkan abin da ake nema na mutunci da kamala, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma kakkamanta, wannan da'awa ta manzon Allah ya fara ta ne da mutum ɗaya. Dukkan wannan yawan jama'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yanzu masu wato kididdigar duniya sun ce adadin mutanen duniya mutum biliyan 7 ne da wani abu, wato mutane biliyan wato 7 da ɗan wani abu, kusan biliyan 8 dai. To a cikin mutane biliyan 8 ɗin nan, al'ummar musulmi mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kusa ɗaukan mutum biliyan 3, mutum biliyan 3. Addinai kuma a duniya na ƙarya da na gaskiya, su kuma addinai ɗin sun fi dubu. Amma mai addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kadai yana da mutane kusan biliyan 3. Sauran wannan mutane biliyan 4 da ɗan dubu dubu ɗin sai a bi aka cancana wa sauran mabiya addinai. Wa yake da wannan imam? Manzon Allah. Sannan a ciki ma akwai wanda ba su da addini, ba su ma yadda akwai mutum ba, su ma akwai jama'a su. Amma Annabi alaihi salatu wasalamu shi kadai ya kwashe yawan al'ummar duniya. Kuma wannan addinin shi ne addinin da aka saukar da shi ga mutum ƙwaya ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daren da addinin ya sauka, ya samu mabiya mutum biyu, ɗaya matarsa, ɗaya ƙaninsa, ita ce Sayyida Khadija da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Washe gari ya samu babban aboki, Sayyidina Abubakar Siddiq, suka zama su uku. A haka yau gashi addinin ya gagari duniya gaba ɗaya, yana cin duniya kamar yadda wutar jeji take cin jeji, haka addinin Musulunci yake ci. Tare da cewa Yahudawa ba su bar mu ba, sun shigo cikin mu sun dasa mana abubuwan da za su farmaka musu, rage mana yawa. Amma duk da haka addinin Musulunci, duk da yadda aka raba mu, kowa kullu hizbin bima ladayhim farihu, kowa yana alfahari da kungiyarsa, amma dai ƙarshe sai ka ce Musulunci, Musulunci, Musulunci. Duk lokacin da kai kirari a ƙungiyarka, in dai ka ce Musulunci, to ka dawo asali ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan annabi mai cikin girma ya ishe mu abin girma da alfahari a cikin yau gashi an mana shaida cikin son shi, har aka gayyace mu lokaci bayan lokaci. A kankantar mu wanda muke ganin cewa soyayyar ma yanzu muka fara koyanta, amma har mun kai a mana shaidar soyayyar, a tashi mutane su je har sau biyu ake kan murna, sannan kuma mu ce mutanen garin nan murna. Murnar da za mu ce junan mu shine an gayyato mu don mu tarayya da al'umma cikin abin da Allah yake yi, shine son Annabi. Duka kamar yadda Muhammad Shahid na magana, ba aikin da Allah yake yi ya gayyato a yi sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah ya tashi gayyato hidimar manzon Allah, bai gayyato ya ku ya wato ya ku bayi ba, sai da ya ɗauko gwalagwalai cikin halitta, hatta cikin haƙƙin takwa. Takwa da ita ce asasi na addini ko? Duk wanda ba shi da takwa, ba shi da tsoron Allah, ba ma musulmi ba ne ko? Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To amma hatta ita kanta takwa din, Allah ba mu'mine ne kira ba, annasu ya kira. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Wani kuma ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kaga yana kiran annasu annasu, amma da aka zo cikin hidimar manzon Allah, sai da aka tace tatattu cikin annasu din, ba ya ku bayi ba, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bayan ka zama mutum, ka zama musulmi, ka zama mumini, sannan aka gayyato ka cikin hidimar manzon Allah. Mutum daban, musulmi daban, sannan mumini daban, salihi daban, muhsini daban. Haka Alqur'ani ya jero su ko matakai matakai guda 10 ko? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan su ne mukamatu guda 10 wanda aka bar mana mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce mai ta hawa, wanda Wato Shehu radiyallahu anhu ke bayarwa a cikin diwanin zako yake cewa alaihi salatu llahi summa salamuhu, sai ce salatan turakkina ila zikri wal hubbi. To wannan shine at-tarqiyya din, hawa zuwa ga kusantar Ubangiji. Tun daga mutum an yoka mutum go ka shiga cikin da'ira ta walaqad karramna bani adam, kaga adama ka samu mukami da farko, sai a yoka musulmi, ka samu shiga da'irar masu imani, wato musulmai. Daga musulmi ka ƙara matsawa zuwa gaba mumini, daga mumini ka ƙara zuwa salihi, daga salihi ka tafi zuwa muhsini, har dai ka kai muƙamin da Allah yake kira su wa zakirin Allah kasiran wa zakirati. Iya matsayin tsawon tafiyar mu kenan mataki 10. Mataki na 11 na 12 an rufe da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine muƙamin nubuwa da muƙami na risala. To wannan irin cikin hidimar manzon Allah, Allah sai ke cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya kuma masu imani, ku zo ki hidimar manzon Allah. Ya hidimar manzon Allah da shine a yi masa salati, a yi imani da shi, a sallama da dukkanin abin da annabin nan ya zo da shi. Wanda Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wato yadda da Allah, yadda da Annabi Muhammad, shagaltuwa da hidimta wa manzon Allah, wannan shine abin da ake nufi da tsololuwar imani. Dukkan wani abu na matsayi da daraja da mukami.